أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci domin mu tattauna akan hirar da aka yi da shugaban barayin da suka sace ɗaliban makarantar Greenfield da ke jihar Kaduna, a inda shugaban 'yan ta'addar ya kore kansa, ko in ce wanke kansa daga tuhumar da ake masa na cewa shi ɗan ta'adda ne, a inda ya bada wata amsa, wacce amsar da shi shugaban 'yan garkuwa ɗin ya bada ita ce nukuda muhimmiya da za mu tattauna a wannan halka insha Allahu ta'ala. Idan ba ku manta ba, a rahoto na baya da muka kawo muku, mun kawo muku cewa 'yan ta'addar sun sace waɗannan ɗalibai kuma sun fara kashe wasu daga cikin ɗaliban, a inda aka tsinci gawawwakin ɗalibai ɗaiɗai har mutum biyar daga cikin waɗancan ɗalibai da aka sata. To, an samu rahoto da zafi-zafi daga shi shugaban 'yan ta'addar cewa sun ba wa gwamnati wato daga nan zuwa ranar Talata kaɗai, idan har ba a ba su kuɗin fansar da suka nema ba, to za su kashe waɗannan ɗalibai ga baki ɗaya. To haka a wannan zantawa da aka yi da shi waɗannan shugaban 'yan ta'adda, ya yi bayanai waɗanda suke bayyana cewa gwamnatin Najeriya ta gaza.
Kana magana da masu garkuwa da 'yan makaranta.
Jami'a na Greenfield.
Kwarai da gaske, su ne kake magana da sunan yau.
Baleri, wanda ke nanata cewa da gaske ke yi wajen barazanar, ya bayyana cewa yanzu haka akwai mata 15 da maza biyu a hannunsu da suka hada da jikan marigayi Sarkin Zazzau Alhaji Shehu Idris mai suna Hamza. Yayin da Baleri ke cewa iyayen yaran sun turo musu diyar da ta kai naira miliyan 55, ya ce sun sassauta daga wajen naira miliyan 600 da suka nema tun farko, kuma sun yi amfani da kuɗin da aka fara turowa wajen sayawa yaran abin da ya zayyana da garin kwaki.
Saboda muna jin gwamna yana labari, yana ɗimomuwa a kanmu na cewar shi bai da lokacin da zai iya ɗaukan kuɗi ya bai wa wani ɗan ta'adda, domin ɗan ta'addan nan ya je ya ƙara makamin da zai saya. Ya gaya ma iyalansa duk wanda ya fita an ka kama shi, naira 5 bai iya ɗauka, ya haƙura ya yahi. Saboda mu nuna ma duniya gwamnati Najeriya ta kasa ko ba ta kishin Najeriya. Dalilin da ya sa mun ka kashe na 'yan makaranta kenan.
Yanzu Baleri, kai baka yadda kai ɗan ta'adda ba ne?
Ni ba ɗan ta'adda ba ne, mai neman abinci na.
Na samu zantawa da ɗaya daga yaran, wato Hamza, wanda ya buƙaci a kawo musu ɗaukin gaggawa.
Muna son gwamnati ta taimaka mana sannan a yi sulhu don Allah.
Suna barazana da gaske akan rayuwarku?
Ba barazana ba ne fa, tunda sun kashe mutane biyar daga cikin.
Ma'ana maganar su in sun faɗa ba wasa suke yi ba kenan.
Ba wasa suke yi ba, duk abin da suka gaya suna aikata shi.
Ita ma ɗaya daga ɗaliban mata, Abigail Usman, ta ce kar a ɗauki barazanar ɓarayin da gangan.
Domin duk abin da suka faɗa suna aikatawa. Aka kashe mutane biyar kwa cikin abokananmu, kuma in sun ce sun yi abu za su yi shi.
A turo musu kuɗi ko a ci gaba da ba su haƙuri ne su ƙyale ku ku dawo gida?
Ku turo mana kuɗi din don Allah a sake mu, domin haƙuri bare ya sake mu a nan ba.
Ƙawayenku ko ƴan uwanku guda biyar da aka harbe, a gaban ku aka harbe su ko kuma labari kuka ji?
Eh, an tafi da su a gaban mu, kuma iyayenmu sun gangawa din.
Abigail, me zaki cewa gwamnatin jihar Kaduna da sauran mutanen Najeriya kan halin da kuke ciki?
Don Allah su yi haƙuri su taimake mu su kawo kuɗin nan gobe, domin ba su kawo ba gawo mu za a kwashe.
Madugun barayin Baleri ya ce wannan shine wa'adi na ƙarshe da zai bayar na yau Litinin ɗin nan.
Da ƙarshe ne ma ina ba da shawara, wai ana sanya ma mashukan mu tiraka. Akwai mashinin da mun ka cire ma tiraka, layuka an ka sa ma tiraka. Wai an zo an ɗora ma, to mu da mashukan mu ke da Allah mashukan mu ba su shiga gari. Ya za a yi tiraka mu a kama bayan kuɗi naira miliyan 100 da Honda Honda Boko Haram kwara 10 wanda za a kawo mana? Ba mu munahunci. In ka kawo wannan gobe za su koma, in ba a kawo wannan ba ranar Talata insha Allahu za a ga gawawwakin su, sai dai an ga gawansu kawai a zo da tirela a
Har yanzu akwai ɗaliban kwalejin kimiyyar gandun daji da ke hannun wasu gungun barayin da hakan ya mai da jihar Kaduna mafi fama da ƙalubalen barayin mutane. Gwamnatin Kaduna na nanata bata mara baya ga biyan kuɗin fansa. Nasiru Adamu El-Hikaya, muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
To ‘yan uwa, kamar da na gaya muku cewa nukuda muhimmiya da za mu tauna, wurin da ya fi muhimmanci mu yi magana a kai shine amsar da shi shugaban 'yan ta'adda ɗin ya bada. Abin da ya furta shine ya ce lokacin da aka tambaye shi, kamar yadda kuka ji, a shin shi bai ma gamsu shi ɗan ta'adda ba ne, sai ta shi ba ɗan ta'adda ba ne, kawai shi mai neman abinci ne. Wannan nukuda ɗin ita ce tambaya mafi girma da ta hau kan gwamnatin Najeriya.
Alamar tambaya mafi girma da aka ɗora akan ita wannan gwamnati ta Najeriya da ma sauran hukumomi. Muna iya kiran wannan da suna ƙalubale ga gwamnatin Najeriya. Idan muka duba abubuwan da suke ta faruwa a Najeriya, magana ce a fili, ba ta buƙatar tawili. Magana ce wacce take kowa ya santa, ko yaro ƙarami wanda bai fi shekara 10 ba ya san cewa ƙasar mu Najeriya, matsalar da take ciki na rashin zaman lafiya baya rasa alaƙa da tsananin matsi da talauci da azabar rayuwa da mummunar tsada waɗanda suke addabar al'ummar Najeriya. Tsananin yunwa yana iya tunkuɗa ɗan adam tunaninsa ya birkice, ya koma ɗan tawaye, ya koma ɗan garkuwa, ya koma ɗan fashi. Dukkan wani abu da ka sani na rashin kyautatawa mutum yana iya aikatawa ta dalilin yunwa. Ƙasar mu Najeriya ƙasa ce da Allah ya mata tilin arziki. Kuma yanzu maganar da ake yi, akwai bincike da aka yi. Ƙasar Najeriya tana cikin ƙasashe mafi yawan arziki a Najeriya, amma kuma tana cikin ƙasashe waɗanda su suka fi kowace ƙasa yawan matalauta. Me ya janyo haka? Sannan akwai wani rahoto da aka fitar kwanan nan cewa an yi bincike, an sanya Najeriya a cikin jerin ita ce ƙasa ta uku a cikin ƙasashen da ba su dace da shugabanni na gari ba. Me ya janyo a Najeriya irin waɗannan ƙalubalen? Babu shakka matsalar jagoranci a Najeriya shine babbar matsalar 'yan Najeriya. Idan gwamnati tana so ta magance matsalar tsaro a wannan ƙasar tamu, wajibi ne gwamnati ta yi ƙoƙari ta samarwa da 'yan ƙasa sassaucin rayuwa. Kayan masarufi wajibi ne a sassauta su su yi sauƙi. Yanayin yadda gwamnati take mu'amalantar 'yan ƙasa ya zamanto cewa hanya ce wacce take mai kyau, ba wata hanya ba ce wacce za ta kai ga tozarta ɗan adam ko zaluntar ɗan adam. Amma idan muka duba yadda ake tafiya a Najeriya, ana yin wata tafiya, tafiyar da kullum mai ƙarfi yake ƙara ƙarfi, mai rauni ake ƙara raunana shi. Babu shakka wannan tsananin tsadar rayuwa, wannan tsananin matsi zai iya haifar da kowane irin nau'i na 'yan tawaye da 'yan ta'adda a Najeriya. Shin gwamnatin Najeriya ba ta da iko na ta tirsasa 'yan kasuwa ta tsayar da price control? Wannan ba hurumi na ba ne, ita gwamnati ta sani, in zai yiwu ta sani, in ba zai yiwu ba gwamnati ta sani. Amma kuma ko da a ce ba zai yiwu a yi price control ɗin ba saboda yanayin yadda ƙasar take da yanayin yadda kasuwancin ƙasar yake tafiya, me zai hana gwamnati ta yi tsarin da kayan za su iya yin sauƙi a hannun talakawa? Kayan za su yi wa talaka sauƙin siya. Babu shakka tsananin rayuwa wannan gwamnati ta amince ko bata amince ba shine fage mafi girma wanda yake cin sabula ga tsaro a ƙasarmu Najeriya. To saboda haka muna kira ga gwamnati, wajibi ne gwamnati ta yi tsarin da 'yan ƙasa za su shiga cikin walwala. Matsin yayi yawa. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya ankarar da gwamnati ta gane wannan. Saboda haka idan muka duba jawabin wannan ɗan ta'adda, ya ce shi ba ɗan ta'adda ba ne, kawai mai neman abinci ne. Za mu iya kiran wannan da suna abun kunya. Za mu iya kiransa da suna abun kunya, abin da baya faruwa a wasu ƙasashe na duniya yana faruwa a Najeriya. Ɗan adam zai iya shiga talauci, afuwan, zai iya shiga ayyuka na ta'addanci, kuma ko da ƙarya yake yana iya fakewa da cewa yunwa ce ta sa yake yin wannan abin. Babu shakka wannan ba abin yabo ba ne ga gwamnati, ba kuma abin da gwamnati ya kamata ta bari duniya ta ji ba ne ba. Me yasa na faɗa haka? Saboda kyanta a ce ko da za a kama wani ɗan ta'adda a Najeriya, to bai isa gorantawa ƙasa cewa matsin talauci ko yunwa ce ta kai shi ga yin wannan abin ba. Dole sai da ya zama wani son zuciya ko wani abu. Amma ya zama na ɗan ta'adda yana da damar da zai iya cewa yunwa ce ta neman abinci yake yi. Babu shakka gwamnati tana buƙatar ta tsara gyara tsarinta a wannan ƙasa.
Ga rashin tsaro, rashin tsaro, ana cikin tsoro, ana cikin damuwa, ana cikin firgici. Da wannan nake amfani da wannan dama, musamman yanzu a Najeriya. Wallahi akwai abubuwa a ƙasa da ku sani ba waɗanda wajibi ne duk malamai da suke karantarwa da duk limamai da suke huɗuba a masallatan Juma'a da waɗanda suke da almajirai suke koyar da su, kaɗan da masu yawa, mu kafu da addu'a a cikin waɗannan kwanaki. Gashi za mu shiga goman ƙarshe. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya a Najeriya. Ina gaya muku, muna da tsananin buƙatar addu'a a wannan roƙon Allah. Jama'a, kowa da kowa, da manya da yara da matan aure, Da waɗanda ba na aure ba, da masallatai na Juma'a da khamsu salawati da dukkan wuraren tafsirai da karatuttuka, lalle a rinka ɗaga hannu ana addu'a a lamarin Najeriya. Tana fa buƙatar addu'a. Allah ya ba mu zaman lafiya. Akwai abubuwan da ba za su faɗu ba, amma abun yana da ban tsoro ƙwarai da gaske. Ana cikin zaman ɗarɗar a cikin waɗannan kwanakin. So mu roƙi Allah, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Ya Ubangiji, duk wanda suka yi shirin ƙulla mana tashin hankali da bala'i a wannan ƙasa, ya Allah ka tausaya mana, kar ka ba su nasara. Ya Ubangiji, ka kare mu ba dan halinmu ba. Allah ka kare mu don saboda masu rauninmu, talakawanmu, ‘ya'yanmu ƙanana, jariranmu, matanmu, masu rauninmu. Ya Allah ka dube su, ka tausaya mana a ƙasar nan. Allah kada ka bari a wargaza ƙasar nan. Allah kada ka bari a tada hankalinmu a ƙasar nan. Allah, halin da muke ciki ma ya ishe mu a yanzu, ballantana a je a daɗa afka mu cikin wani bala'in da ba mu shirya masa ba. Akwai buƙatar malamai su yawaita wannan addu'o'i a wuraren ibadunsu, a yi ta wurdi ana roƙon Allah, a yi ta karanta Alƙur'ani a wannan kwanaki. Ku yi ta karatun Ƙur'ani kuna roƙon Allah, Allah ba da zaman lafiya. Billahi azimu, idan ƙasar nan ta wargaje, kowa sai ya ɗanɗana kuɗarsa. Babu na sama, babu na ƙasa da zai ji daɗi. Kun ga yadda muke a Najeriya nan babu tsari. Idan tashin hankali da rikici ya ɓalle a ƙasar nan, to sai mun fi kowa shan wahala a duniya. Allah ka kiyaye, Allah ka tsare. Akwai abubuwa marasa kyau, marasa daɗi, wanda akwai buƙatar mu dage da addu'a. Kar wani ya yi tunanin wani shugaba ko ya yi tunanin wani shugaban nan. Idan ta rikice fa, barin ƙasar zai shi in ma da ransa. Suna da bizojinsu, kullum da bizarsu a fasfot ɗinsu. Da gari ya yi hayya hayya, za ka ji su a airport sun tafi. So ku tsaya ku yi addu'a. Kada wani ya ce zai tunani a ko dan wata siyasa ko dan wani abu. Ƙasar mu ce, ba mu da inda za mu zauna mu rayu mu ji daɗi in ba Najeriya ba. So idan muka bari ta lalace, kuma in muka ji zafi saboda zaluncin da wasu masu mulki suke yi, muka ce bari mu bar ƙasar ta lalace, to mu za mu fara ɗanɗana kashinmu a hannu. Wallahi mu za mu wahala, musamman talaka da bai da komai. Duk lokacin da aka ce an rufe kasuwa, ba a zuwa kasuwa, ka shiga uku. Duk lokacin da aka ce ba a zuwa aiki, ballantana a samu albashi, ka shiga uku. Duk lokacin da aka ce baka da aminci a hanyar da zaka bi, za a bi a datse ma hanya, a kakkashe na kashewa, ka shiga uku. Duk lokacin da aka ce kuka wayi gari ba ku da garanti, dare ɗaya za a zo a yi ta ɓarin wuta a garin ku a kakkashe ku, kun shiga uku. Labarin ba shi da daɗi. So mu yi amfani da wannan dama ta Ramadana a irin wannan lokaci da Allah yake gaggawan karɓar addu'a, mu roƙi Allah, Allah ba mu lafiya, zaman lafiya a wannan ƙasa ta mu ta Najeriya. Duk wanda yake babba ne a ƙasar nan yanzu, wallahi cikinsa ya ɗura ruwa, saboda sun fi mu sanin me ƙasar take ciki. So kuma duk wanda ake bashi labarin menene hakikanin yadda ƙasar take ciki a yanzu, to shi ma dole cikinsa ya ɗora ruwa. So ya kamata mu yi addu'a bayan Allah, mu roƙi Allah, Allah kiyaye mu da barna, Allah kiyaye mu da fitina. Ya Ubangiji, ka kautar mana duk wani bala'i. Ya Allah, duk wanda ya shirya mana makirci, Allah ka mayar kansa. In mai shiryuwa ne, Allah ka shirya da shi. Mu kuma Allah ka ba mu ikon gyara halinmu. Shugabanninmu kuma Allah ya ba su tausayi, Allah ya ba su jin ƙai, Allah ya ba su tunani, Allah ya ba su sani ya kamata. A yanzu ya kamata ku yi amfani da daman nan ku ta taimaka wa mutane.